To, maganar gaskiya, ba Najeriya ne kaɗai take cikin wannan hali ba. Inflation, wato hauhawar farashin kaya, ko ina ne a duniya.
Masu azancin magana na cewa kukan damo yana yin sa ne a cikin cikinsa. Wannan karin magana ya yi daidai da rayuwar da muke a cikin halin yanzu, inda 'yan Najeriya ke ganin tsadar rayuwa ya addabi ƙasar Najeriya ce kaɗai. Sai dai abun ba haka yake ba, yayin da a ƙasashe irin su Amurka, waɗanda muke ganin cewa tsadar rayuwa ba ta addabe su ba, su ma mazauna ƙasashen sun fara kokawa. Ga dai kaɗan daga cikin bayanin da wani mazaunin ƙasar Amurka ya yi akan hauhawan farashin kayan masarufi a ƙasar.
Wannan bidiyon ba na yi shi ne don in ƙaryata maganar ku ba. A tabbas ni na san cewa ana fama da ana cikin wani hali a Najeriya, tunda family ɗina, duk family ɗina suna Najeriya. A nan ƙasashen Turai, kayan hauhawar farashin kaya, musamman kayan abinci, sun tashi. Bari nuna maka wani cefane da na je na yi ɗazun nan. Dalilin da ya sa ma zan yi wannan bidiyon kenan. Okay. Ka gani. $49.90, $50 gaba ɗaya, $50. So bari nuna maka kayan gaba ɗaya abin $50. Nuna ma dalla dalla, ka gani. Biredi dukan ƙato, ka san Bafulatani ba za ka raba shi da biredi ba. Babu farashinsa a jiki, amma na kyautata $7. Biredi da da muke siyan shi $3, yanzu kusan $7 ne. Kaga wannan kenan. Gyaɗa, gyaɗa ka ganta don roba ɗaya ina jin ta kai $8. Phoenix, no, $4, $5, $5. Kowane roba ɗaya wannan $5 kenan. Guda biyu $10. Da na je kantin na ga aya. Tiger nuts nawa ne aka rubuta a jiki? Tiger nuts. So tiger nuts ɗin ita ce $7. Aya ce wannan ayar $7. Kaga dai roba ai ƙarama ce. $7. $14 da $15, because 7 for 99. This is it. Titus kowane ɗaya, you know, na sai guda 10. Kwali 10. So a taƙaice, this is kayan $50 gaba ɗaya nan. This is $50 kake kallo nan, $50. And wannan kayan in ka kula, wannan kamar yadda nake cefane, cefane ne na really, ba wai cefanen da zan ci abinci bane, nake cin abinci da shi bane. A'a, cefane ne na ƙwalama, irin ina son in ci wani abu da zai tuna mini gida da shauransu. So wannan shine, bari in juya, bari in gani zan iya juya wannan ɗin. Look at that. Kayan $50 kenan nan. Kayan $50 kenan. So it is everywhere. Yanzu wannan kayan kenan. So ni kaɗai, banda mata, banda yara, banda kowa, just ni kaɗai, santarantan single nake. Wannan abin kayan $50 kenan. Imagine wanda ba shi, wanda yake da mata da 'ya'ya, cefanensa ya zai kasance? Albashinka bai ƙaru ba, harajinka ma bai canja ba, babu abin da ya canja. Aiki kake kawai, kai ta aiki, kai ta aiki, awa bayan awa, a ce maka work hard, work hard, work hard. Ka gama aikin, in aka kwashi taxes nan, abin da aka maka da shi ka biya kuɗin hayar gida, forget about it. It is everywhere. Kuma wannan masifar sai dai Ubangiji Allah ya kiyaye, domin babu alamar yin sauƙinta a yanzu kusa. Wannan yaƙin na Middle East, matsalar fari na ruwa, Panama Canal, Red Sea, all those, duk wani abu da ake ɗaukan shi ta jirgin ruwa a kai shi wata ƙasa, komai sai ya kuma tashi. To sai dai addu'a, kuma mai tambayar mu ce ina mafita? Ina mafita? Allah ya kyauta.